العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أسعد نبينا وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باقي إن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a, daren Asabar, wanda ya daidai da yau 6 ne ga watan 1, watan Almuharram, bayan hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda kuma ya daidai da yau sha nawa ne yau? 12 ga watan 7, hijiran miladiya 2024. Ci gaba da karatunmu na hadisi daga wannan majalisi namu mai albarka, daga nan masallacin Juma'a na Miyatti da ke wannan unguwa ta Bolari a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya kara wannan gari namu albarka da sauran garurukanmu gaba ɗaya. Yau wannan shine darasinmu na bakwai insha Allahu. Idan ba a manta ba, wancan sati mun tsaya ne a ƙarshen babi na 19, hadisi na 39. Yau za mu tashi babi na 20, hadisi na 39. Yau za mu tashi a farkon babi na 21, hadisi na 40 insha Allahu. Kafin na, akwai matsalar da muka tattauna sati 2 da ya wuce dangane da abin da ya shafi yanka ko? A wancan satin aka sake tuna min. To, abin da malamai suka tattauna game da ire-iren waɗannan matsaloli, na ga fatawan wasu daga cikin manyan malamai na duniya da kuma wasu daga cikin malamai da muka tattauna da su, su mata waya, bisa fahimtarsu da kuma sakamakon da gaba ɗaya muka tattara shine yin wannan abun haramun ne saboda azabtar da dabbobi ne. Ina fata an gane. Wanda kuma haramun ne ka azabtar da duk wani abu mai rai ko menene shi. An gane ko? Shi Musulunci addini ne na rahama, na tausayi da jin kai. To duk abin da zai sa ka azabtar da dabba, Musulunci ya hana. Shi yasa ma Annabi ya faɗa alaihi salatu wassalam dangane da in za a yanka, ya ce wali shidda ahadakum ahadukum menene shafratahu, wali shidda ahadukum shafratahu, ɗayan ku ya ainihin wasa wukar shi kafin ya yanka. Saboda me? Wal yurih dhabihatahu, dan ya sauƙaƙa wa abin da zai yanka, kada ya wahalar da abin da zai yanka. Kaga hatta dabba Annabi bai so azabtar da ya na ga dan adam kuma. Ina fata an gane. Allah ya haramta azabtar da dabba balle dan adam. Shi yasa jiya wasu daga cikin gidajen TV suka buga min waya, suna so su hira da ni akan aiwa talakawa nasiha, su ƙara jin tsoron Allah, su ƙara haƙuri. Na ce musu na amince zan yi, amma da sharaɗi guda ɗaya: zan fara nasiha ga azzaluman shugabanni kuma. Ina fata an gane, su ma su ji tsoron Allah, su yi adalci. Ba kullum za ta ɗora talaka laifi ba. Na ce in kun amince, bismillah, in ba ku amince ba, ni wannan siyasan ba a yi da ni, ku je dai ku nemi wani, akwai masu yi, amma ni ba na cikinsu. Allah sa mu dace. To a takaicen takaitawa shine idan aka yi wannan yankan yayi, ina fata an gane, an akasa wa abin da ya kamata ne. Al'aula kar a yi wannan abu. In an yanka dabba a bari ta mutu da kanta, amma a azabtar da ita kuma don ta mutu da wuri, wannan haramun ne, sai dai kuma bai sa abin ya zama mushe. An fahimci wannan abin da kyau? Wannan shine abin da ke akwai insha Allahu. Allahumma amin. Qala Abu Dawud As-Sijistani rahmatullahi alai, babul istinja'i bil hijara. Mala ya ce babin da ke magana akan hukuncin yin istijmari, shine tsarki bil hijarati da ainihin dutse, abin da ake ce mishi tsarkin hoge ko da Hausa. Domin a can a baya Zamunan da idan kana jin labarin irin wahalar ruwan da suke, za ka yi mamaki. Kuma ko a yanzu idan ka san ƙasashen da ake wahalar ruwa a irin ƙasashenmu na Afirka ko ma wasu garuruka hatta a nan ƙasan, irin wahalar ruwan da ake, darajar ruwa da tsadan shi, irin wannan karatun shi suke buƙata. Ina fata an gane. To Larabawa suna rayuwa cikin sahara, wuri ne wanda ana tsananin wahalar ruwa. Shi sa ga Abu Dawud ya yi ta maimaita maganan tsarki da hoge tun da muka fara karatu. Yau za mu kai ƙarshen shi insha Allah. Ya ce to babul istinja, babin da ke magana akan tsarki bil hijarati da ainihin hoge. قال حدثنا سعيد بن منصور وقتيبة بن سعيد قال سعيد بن منصور da Qutaiba ibn Sa'id dukkan su malaman Abu Dawud ne, shi yasa ya ce kala. Na faɗa ran nan ko magana na mutane biyu kenan ko, kala mutum ɗaya, kala mutum biyu, kalu daga uku abin da ya sama. Larabci ne kaɗai ke da wannan a ainihin yarurruka. Ya ce ƙala haddathana Yaqub, ƙala haddathana Yaqub bin Abdurrahman. Sannan su biyun duka su ma sun yi ruwaya ne daga wurin malaminsu Sa'id bin a Yaqub bin Abdurrahman an Abi Hazimin, daga Abu Hazim. Wannan Abu Hazim sunan shi Suleiman ibn Dinar al-Madani, shine Abu Hazim. Kuma duk malaman kutubu sitta sun fidda hadisin shi. Wani buga min waya yake ce min na ce Bukhari ya fidda hadisi, ya ruwaito hadisi daga Jabir, ko malaman kutubu sitta kai duk sun ainihin ruwaito hadisi daga Jabir. Sai ce ta ai ba su gan shi ba balle su yi ruwaya a wurin shi. An gane ko? Sai da ce wannan kalma ce da ake amfani da shi da Hausa, ba ruwaya ta Larabci muke nufi ba. A za ka ji an ce Bukhari ya ruwaito daga Abu Huraira, ko ba haka ba? Ko ya ruwaito daga Aisha ko daga wani, ai ba su haɗu ba. Bi ma'ana ya bi wasu hanyoyi daga wane wane har zuwa kan Nana Aisha. An gane, kamar shi ne ruwayan kai tsaye. To sai a ce akhrajahu wani. To malaman kutubu sidda duk sun fidda hadisin Abu Hazim. An Muslim bin Qurtin an Urwa, Urwa dan Zubairu, mun karanta labarin shi kwanaki, wanda ɗa ne ga Asma'u yar Nana Aisha, duk ya'ya ne ga Sayyidina Abubakar As-Siddiq. An Aisha, daga Aisha Ummul Mu'minin. Mata Annabi gaba ɗaya sunan su Ummul Mu'minin, ba wa guda ɗaya ba. Duk matar da Annabi ya aura, matayen da ya aura guda 11, kowace sunanta Ummul Mu'minina. Ina fata an gane. Na ce 11 saboda akwai Nana Khadija, ita kaɗai ta zauna, ba ta da kishiya, wahada hala sharikata laha. Mata suna son labarin Khadija, sai an ce ba ta da kishiya. Sannan na biyu akwai Zainab bintu Khuzaima, ita kuma ta rasu ne a lokacin Annabi yana rayu, ta riga Annabi rasuwa. Ina fata an gane. Annabi matansa biyu ne suka rasu a ainihin a gaban shi, bi ma'ana lokacin yana raye, amma ya bar duniya ya bar mata guda tara a lokaci ɗaya suna tare. To shi yasa wata ran aka ce da Nana Aisha ga wani nan ya ce wai ke ba uwarsa bace ba. Sai ta ce ai bai faɗi ƙarya ba, suna na uwar mummune, shi kuma ba mumini ba ne ba, wani ɗan Shi'a ne. Ta ce ni ba mamarsa bace ba. Shi yasa haramun ne ma su yi aure. Ina fata an gane. Tun da Annabi ya rasu ba su aure kowa ba har kuma Allah ne ya haramta. Yace wala tankihu azwajahu min ba'dihi abada inna zalikum kana inda Allahi azima. Haramun ne ku yi aure har abada, ko haramun ne ku aure mata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza dhahaba ahadukum ila al-ghaib, idan ɗayan ku ya je zai biya bukatan shi, falyadhhab ma'ahu bi thalathati ahjarin, a tare da shi ya tafi da duwatsu guda uku. Idan mutum je zai biyan buƙata, zai tsarki da ainihin hoge, ya tafi da ainihin duwatsu guda uku. Inna lillahi wa inna. Ku ci gaba. Yastatibu bihinna, ainihin ya tsarki da su. Fa innaha tujzi anhu, cewar waɗannan duwatsu guda ukun sun wadatar mishi, sun isar masa. To a wannan hadisin Annabi ya ce idan ɗayan ku zai tafi biyan buƙata ya tafi da mai duwatsu guda uku, yastatibu bihinna, yayi tsarki da su. Fa innaha, waɗannan duwatsu guda ukun, tujzi anhu, sun wadatar masa, bi ma'ana sun isa, ba sai ya ƙara wani abu ba.
Shine Malam Al'azimu Abadi yake cewa falhasil annal istitabata bil ahjar takfi anil ma'i. Shi tsarki da hoge idan kai ya wadatar, baka buƙatar ruwa. Kisa wasu malamai suka ce haɗa guda biyu ma bidi'a ne. Ina fata an gane. A yi tsarki da dutse sannan a yi da ruwa kuma, suka ce bidi'a ne. Ina fata an gane. Yake cewa dangane da cewa tsarki na hoge ya wadatar ba buƙatar ruwa, wa bihi qala Sauri, wannan shine fatawan Imam Sufyan al-Thauri, wa Ibn Mubarak da Abdullahi dan Mubarak, wa Shafi'i da Imam Shafi'i, wa Ahmad da Ahmad ibn Hanbal, wa Ishaq da Ishaq ibn Rahawayhi. Qala Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya faɗi wannan a cikin sunan ɗin shi. قال حدثنا عبد الله بن محمد النفيلي قال حدثنا أبو معاوية. أبو معاوية sunan shi Muhammad ibn Khazim, Muhammad ibn Khazim ad-Dariri al-Kufi, an Hisham bin Urwa, an Amr bin Khuzaima, an Umarata bin Khuzaima, an Khuzaima ibn Thabit. Daga Khuzaima dan Thabit, Allah ƙara masa yadda. Khuzaima ibn Thabit wani sahabi ne da yake da abun mamaki. Ina fata an gane. Shi kaɗai ne a cikin sahabbai Annabi ya ba sa wata ainihin lambar yabo, alaihi salatu wassalam. Annabi ya ce duk mutumin da Huzaimatu dan Sabit ya masa shaida, to wannan shaidan ta ishe shi. Ka san a ƙa'ida a musulunci shaidu nawa ake nema? Hudu? Uku? Biyu ne. Yawwa. Ina fata an gane. Fastashidu shahidai ne min rijali. An gane ko? Shahidai ne aka ci, shaidu guda biyu. To duk inda ake neman shaidu biyu, idan ya zo shi kaɗai ya wadatar. Shi kaɗai ke da wannan abu. Kun san saboda me? Wata rana Annabin rahama alaihi salatu wassalam ciniki ya haɗa shi da wani balarabin ƙauye, sai ya masa ƙauyenci da gidadanci. Amma daga baya ce shi fa bai san magana ba sam, ya zo ya tada rikici kuma a cikin mutane, ya yi hada rantsuwan shi. Wato akwai yan iska tun da jimawa fa. Ina fata an gane. Yo ka zo kana wa Annabi ƙarya cikin mutane, ba ka tsoron ayi wahayi ma a fallasa ka? Kun fahimci wannan abin da kyau? Ya tada rigima, sam ba su yi wannan maganar da Annabi ba alaihi salatu wassalam. Sai shi wannan Huzaima ya tashi ya ce an yi, kuma shi ne shaida, yana wurin da shi aka yi komai. Aka ce kai kawo shaidan ka, bai da shaida. Shi kuma ga Annabi ya samu shaida. An gane ko? Shi aka ce to balarabin kawai baka da gaskiya. Wato Annabi ya ce wa zai ba da shaida? Bari ku ji wani abin da ya faru. Shi ya yi amfani ne da kaifin basiran shi da kaifin hankali. Annabi ya ce wa sahabbai, man yashhadu alayya, wa zai min shaida ya ce wannan abin da aka yi wannan mutumin ba shi da gaskiya, ni ne da gaskiya? Kowa ya shiru. To sahabbai suna jin tsoron Annabi ya hana su shaidan zur. Ina fata an gane. Nan ma da'a suke wa Annabi. Shi ya ce kar ka yi shaida abin da baka wurin. Kun fahimci wannan abin da kyau? Shi kawai sai ya tashi ya ce shi ne shaidan zur. An gane ko? Ya ce tabbas an yi, shi yana nan ba da shi aka yi komai. Da aka gama, balarai bai tafi, fafitar lazi kafara. Sai Annabi ya kira shi, to kai ku zema, na san fa baka nan. Ya ce ha ba ya Rasulullahi, ka ba mu labarin sama mu yadda, sai wani balarabin kawai a ce. Ina fata. Ya ce kana ba mu labarin ana maka wahayi daga wurin Allah kuma mun yadda, sai akan wannan ba kawai ne ba zan ma shaida ba? Annabi ya shiru, ya ce duk wanda ku zai mai masa shaida, shaidan ta wadace shi. Duk inda ake neman shaidu guda huɗu, in aka samu biyu, Huzaifa ya zo, shi kenan an samu huɗu. Shi kaɗai Annabi ya ce ya ba shi matsayin shaidan mutum biyu a cikin sahabbai. An fahimci wani abin da kyau? Allah ƙara masa yadda. To fa ire-iren waɗannan sahabban ne yan Shi'a ke zagin su. Ina ka gane hatsarin abun, yan uwa, hatsari ne ba ɗan kaɗan ba. Allah ya kiyaye. Kala ya ce su ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam anil istitabati, dangane da adadin dutsen da za a yi tsarki da shi. Kaga larabci kenan. Nan karkace dangane da tsarki, ba shine ma'anan shi ba. Daidai yake da wa yas'alunaka ma za yunfiquna Sai aka ce me? Qulil afu. Sai a gaba kuma aka ce wa yas'alunaka ma za yunfiquna, aka ce qul ma anfaqatum min khairin falil walidaini wal aqrabina. Kalmomi ne guda biyu, ma za yunfiquna na farko da na biyu, fasarar su kuma daban-daban. Ma za yunfiquna na farko, me za su ciyar? Ina fata an gane. Sai aka ce qul al'afu, shine na biyun kai, ka ce al'afu. Na farkon kuma ma za yunfiquna, suwa za su ciyar? Kun gane wani abin da kyau? To na al-istitabatu, malaman hadisi suka ce ma'anan shi adadin duwatsun da za a yi tsarki da su. Aka tambayi annabi guda nawa ya kamata a samu, faƙala, sai ya ce bi salasati ahjarin, a samu duwatsu guda uku, laysa fiha raji'un, ya zamo a cikin su kuma babu ainihin raje, shine kashin dabbobi. A samu dutse banda kashi banda kashin dabba, wanda mun karanta satuttuka da suka gabata. To shi wannan sahabin Khuzaima ibn Sabit ana masa inkiya da zu shahadataini, haka malaman hadisi ke kiran shi zu shahadataini, ma'abocin shaida guda biyu. Ina fata an gane. Sannan malaman kutubu sitta in banda Bukhari duk sun fidda hadisin shi, da Muslim da Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, amma babu hadisin shi a cikin Sahih Bukhari, sai dai labarin shi. Ina fata an gane. Amma ruwaya Bukhari bai fidda hadisi daga wurin shi ba. Kala Abu Dawud kaza rawahu Abu Usama wa Ibn Numair. Abu Dawud ya ce wannan hadisi da mu karanta dangane da adadin duwatsun da za a yi tsarki da su da annabi ya ce guda uku, kaza rawahu Abu Usama, haka Abu Usama ya ruwaito. Abu Usama sunan shi Hammadu ibn Usama. Wa Ibn Numair, da kuma Ibn Numair sunan shi Ubay Abdullahi ibn Numair. Duk waɗannan guda biyu malaman kutubu sita sun fi hadisin su. An Hishamin ya'ani ibn Urwa. Babul istibra, mala ya ce babul istibra'i. A baya mun karanta al istibra'i min al bauli, nan kuma ya sake maimaita babul istibra'i. Malamai suka ce menene bambancin su? Suka ce babin farko da mu karanta yana magana ne akan idan za ka yi fitsari ka yi iya ƙoƙarin ka kare taɓa jikinka. An gane ko? Shine babin farko da muka wuce. Idan mutum zai fitsari kai duk yadda za ka yi kare taɓa jikinka. Shi kuma wannan babin yana magana akan in za ka yi fitsari ka tabbatar da ya gama zuba kafin ka yi tsarki. An fahimci wannan abin da kyau? قال حدثنا قتيبة بن سعيد وخلف بن هشام المقري قال حدثنا عبد الله بن يحيى التوأم وحول السند. Na gaya muku rannan cewa in aka ce wa hawwala sanad a wajen malaman hadisi, kai ne ka rawaito hadisi a wurin malamai daban-daban, kowa da sanadin shi, amma kuma yana tukewa ne zuwa ga wuri ɗaya, zuwa ga sahabi, zuwa ga manzon Allah alaihi salatu wassalam. To madadin ka kawo su daban-daban, kawai sai kawo hadisin, ya zo kan wannan malamin sai ce wa hawwala sanadu, ya juya sanadi, yanzu kuma zai koma sanadin wancan malamin, sai su rubuta maka ha'un kawai. Ina fata an gane, shine ma'ana wa hawwala sanad. Wannan Abdullahi bin Yahya Tau'am da'ifi ne a wurin malaman hadisi, suka ce da'if. قال وحدثنا عمرو بن عون قال أخبرنا أبو يعقوب التوأم. أبو يعقوب التوأم shine da Abdullahi bin Yahya Tau'am, duk mutum ɗaya ne. Wa huwa da'if. An Abdullahi ibn Abi Mulaika, daga Abdullahi ibn Abi Mulaika, zaka na yawan jin sunan shi a wurin malaman hadisi, Ibn Abi Mulaika. Abu Dawud da Ibn Majah su kaɗai suka fidda hadisi ta hanyar shi a cikin littattafansu. An ummihi, daga mahaifiyarsa. Kaji shi daga cikin manyan malamai shi na hadisi ma akwai babarsa. Ina fata an gane. An ummihi, sunanta Maimunatu bintul Walid, ita mamar tasa kenan ko babarsa, sunanta Maimunatu bintul Walid, ita kuma ɗaliba ce ga Nana Aisha. An Aisha ta Ummul mu'minin qalat, Nana Aisha ta ce bala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fitsari. Faƙama Umaru khalfahu, sai da Umar sai ya tsaya a bayan shi, bi kuzin min ma'in, da ainihin kuz wanda akwai ruwa a cikin shi. In aka ce alkuz da kub kusan abu guda ɗaya ne, ɗan bambancin su kaɗan ne. Ka san cup da muke faɗa ɗin da turanci mai cup, Larab tura sun ɗauko shi ne daga kalman kub na Larabci. In sun ce kub, suna nufin kofi, shine kofi da Hausa. An gane ko? Ka san yadda Bahaushe yake da satan kalmomin mutane, haka Turawa ma suka yi. A manyan yarurrukan duniya babu ɓarawon yare kamar Turanci. Ina fata an gane wannan abun. Sai in kana karanta abun zaka gane, musamman ɗaliban sai sun san wannan abun. Sai su ɗauko abu da Larabci su juya ya zama nasu, ko da Latin ko da wani abu. Bari in ba ku wani misali wanda ƙarfin da Larabci yake da shi. Dukkanin hatta UNESCO sun yadda cewa, kaga dai ba musulmai ba ne ba, wanda suke ƙarƙashin United Nation, masu kula da ababen tarihi na duniya da harasa da wane ne, suka ce a manyan yaruka guda 10 na duniya, kowanne an san adadin kalmomin da yake da shi. Kaga sun yi ittifaki, ko googling kai za ka gani, kalmomin da Turanci ke da shi 600,000 ne da wani abu. Adadin kalmomin Turanci gaba ɗaya 600,000 ne da wani abu. To amma kun san kalman da Larabci yake da shi? Yana da kalmomi sama da miliyan 12. Sama da miliyan 12. Kaga ya ninka Turanci sau 20 kenan. Ina fata an gane. To ƙarfin da Larabci ke da shi ya wuce tsammanin mutum. Ba a banza Allah ya saukar da Qur'ani da Larabci ba. Kuma ba za ka gane flexibility Larabci ba sai in kana karanta shi, kuma ka san shi, ka fahimci yadda yaren yake. To alkuz, in suka ce kub da Larabci, shine kofi wanda yake bashi da abin da za a riƙe, sai da a riƙe shi haka. Ina kamar glass cup misali, duk wani kofin da bashi da marika sai dai ka riƙe shi, suke cewa kub. In kuma sun ce kuz, shine kofin da akwai abin da za ka riƙe. Ina fata an gane. Kun fahimci wani abin da kyau? To shine sai na Umar ya tsaya ba Annabi da kuz, da kofi, amma kun gane bambancin ko? Min ma'in, wanda yake akwai ruwa a cikin shi. Faƙala, sai Annabi ya ce, ma hadha ya Umar? Menene kuma wannan ya Umar? Faƙala, sai na Umar ya ce, hadha ma'un, ai wannan ruwa ne, bi ma'ana ruwa ne a cikin wannan kofin, tatawadda'u bihi, da za ka yi tsarki da shi. Ina fata an gane, tatawadda'u bihi, da za ka yi tsarki da shi. Kaga kalmar tatawadda'u bihi, sai ka ce ai kamata a ce za ka yi alwala da shi, ko ba haka ba? Sai na fassara shi da me za ka yi tsarki da shi. Kalmar alwudu a Larabci tana da ma'anoni kamar haka: akwai alma'anar shar'i, akwai alma'anar lugawi. Idan za ka ci abinci ka wanke hannunka ma ana kiran shi da alwudu. An kawo girki za ka kwasa, an gane ko? Babu cokali, za ka kai hari da hannu, ka wanke hannunka. Hadisi ya kira shi da alwudu, cewa idan ɗayan ku zai ci abinci falyata wadda, ana nufin ya wanke hannun shi, ba ka je kai alwala ba. Kun fahimci wani abin da kyau? Sannan ka gama cin abincin kuma ka sake alwala, bi ma'ana ka wanke hannunka. Sannan tsarki kuma ana kiran shi da shi ma alwudu. Duk wani aluga ne. Alwala kuma da muka sani ana kiranta da alwudu. To sai malaman hadisi suka ce a nan ana nufin alwala allugawi, ba shar'i ba. Domin suka ce ai fitsari yayi, an kawo masa ruwa kuma yana tsugune, bi ma'ana zai tsarki da shi kenan. Wannan shi da fahimtar Imamu Abu Dawud da Ibn Majah da wasu daga cikin malamai. Amma Waliyul Iraqi, Waliyuddin, Allah mishi rahama, da wasu daga cikin malamai su sun tafi akan cewa alwudu'u shar'i ake nufi, alwala na shari'a. Kun fahimci wannan abin da kyau? Amma da dama daga cikin malamai sun tafi akan cewa ta tawaddau ɗin nan tsarki yake nufi. Kala, sai Annabi ya bashi amsa da cewa, Annabi ya tambaye shi meye wannan, ya ce haza ma'un tatawaddau bihi, ko za ka yi tsarki da shi ko za ka yi alwala da shi. Kala, sai ce ma umirtu kullama bultu an atawadda'a. Annabi ya ce ma umirtu, ba umarce ni ba, sallallahu alaihi wasallam, ba umarce ni ba, bi mana Allah bai ɗora mini ba, kullama bultu, duk lokacin da ne fitsari, an atawadda'a, sai na yi alwala, ko kuma duk lokacin da ne fitsari sai na yi tsarki da ruwa. Duka biyu zai ɗauka kuma. Kun fahimci wannan abin da kyau? Walau fa'altu, inda na aikata haka duk lokacin da na yi fitsari sai na yi tsarki da ruwa, lakanat sunnatun, da ya zama sunna. An gane ko?
Kaga wannan ya dace da dalilin da yasa Annabi ya bar sallan tarawihi kenan ko a cikin jam'i. Yace in ya ci gaba kar a yi wahayi a ce tarawih ya zama wajibi. Wani ya ce da an yi tsiya. Ina fata an gane. To shi sa ka zo ka ce tarawih bid'a ne, kawai son zuciya ce. Ka san Najeriya ba abin da ba za ka ji ba. Akwai ababen da Annabi ya bar su saboda tsoron kar a takura al'umman shi. Za mu karanta a gaba kaɗan ire-iren waɗannan abubuwan. To Annabi ya bar duk lokacin da ya fi tsari ya yi tsarki da ruwa yana amfani da duwatsu saboda ya zamo sunna ne yin wannan da wannan ɗin. Da in ya zamo baya yi da wancan sai a ce to a shari'a dole kawai da ruwa za a yi. In ka tsinci kanka a jeji kuma ya za ka yi? Ina fata an gane. Mala ce babul istinja'i bil ma'i, babin da ke magana akan halacci na yin tsarki da ruwa. Sai kai mamaki ka ce a me amfanin wannan babin, a ce babin da ke magana kan hukuncin tsarki da ruwa, ai dama shine abin da aka sani. An gane ko? In kun duba tun da muka fara karatun Kitabu Tahara ɗinan, maganar tsarkin dutse ake ta yi, tsarkin hoge, tsarkin hoge. To akan wannan akwai malaman da suka ce kwata-kwata ma ba a tsarki da ruwa. Ina fata an gane. Wasu daga cikin malamai, malai ke cewa wa an Nafi annabna Umara, an ruwaito daga Abdullahi dan Umar, ɗalibin shi Nafi'u kuma maulan shi. Wannan ruwayan ta zo cikin al-Musannaf na Ibn Abi Shaiba cewa kana la yastanji bil ma'i. Ibn Umar shi gaba ɗaya ma shi ba ya tsarki da ruwa. Ce wannan ai kawai barnar ruwa ne ai. Ga nan shari'a ta baka dama ka yi amfani da dutse, ya zaka na mutane asarar ruwa saboda wahalar ruwan da ake da shi ko? Yawwa. Amma nan kuna da ruwan daɗin ko gashi na yana zuwa kullum ko ina, ba kwa buƙata ko? Ya ce wa an Ibn Zubair, an karɓo daga Abdullahi bin Zubair ƙala ya ce ma kunna naf'aluhu. Wannan ana cikin al-Musannaf na Ibn Abi Shayba. Ya ce mu kan ba ma tsarki da ruwa. Wani kila Ibn Tin, daga cikin manyan malaman Maliki akwai Ibn Tin, ya nakalto an Malik daga imamuna Malik annahu ankara, Malik yana ma inkari cewa an yakuna nabiyyu sallallahu alaihi wasallama istanja bil ma'i, ce Annabi ma bai tsarki da ruwa ba, inda ya fi tsari da kawai da dutse yake amfani. Wa Ibn Habib min al Malikiya, hakan Ibn Habib daga cikin malaman Malikiya ya ce annahu mana al istinja'i bil ma, amma hana yin tsarki da ruwa. Wannan duk Ibn Hajar ya kawo wannan a cikin Fathul Bari. To akan wannan ne su Abu Dawud suka yi raddi, ke sa suke wannan babin. Kun fahimci wannan abin da kyau? Babul istinja ko fil istinja'i bil ma. Tunda kun kawo maganganun ku ba a yi, to shi zai kawo muku daga Annabi alaihi salatu wassalam. Raba gardama kenan ko? Ya ma ba wancan ba fa ko? Ba na labari na ba. قال حدثنا وهب بن بقية عن خالد يعني الواسطي عن خالد يعني الحذاء. Daga Khalid Alwasiti, daga Khalid Alhazza, duk malamai ne daban-daban, sunan su iri ɗaya. Shi wannan Khalid sunan shi Khalid ibn Abdullah Alwasiti. Duk malaman kutubu sita sun fidda hadisin shi a cikin littattafansu. Shi kuma wannan Khalid Alhazza sunan shi Khalid ibn Mihran Alhazza. An Ata ibn Abi Maimuna, daga Ata ibn Abi Maimuna, an Anas ibn Malikin, daga Anas ɗan Malik, Allah ƙara masa yadda. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dakhala ha'itan. Anas ibn Malik ya ce Annabi ya shiga cikin wani lambu, wa ma'ahu gudamun, tare da Annabin akwai wani yaro wanda suka shiga tare. Ma'ahu mida'atun, wannan yaron a tare da shi kuma akwai al-ibrik, shine mida'a, buta. Ina fata an gane. In an ce mida'atun daidai ke da al-ibriq, wannan muke ce masa buta da Hausa. Wa huwa asgharu minna, wa huwa asgharuna, shi wannan yaron da ya shiga cikin lambu da Annabin shine mafi ƙarancin shekaru a cikinmu. Annabi yakan tafi wani lokaci da yara, yakan koya musu tarbiyya. Mun karanta ran nan ko? Haka zai kira su cin abinci don ya koya musu, ya ce ka ce bismillahi, ka ci da hannun dama, ka dinga cin gabanka, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, ka yi addu'a, ga abin da ake. To shine Anas ibn Malik, damun shi hadimin Annabi ne, aikinsa kenan. Mahaifiyar Anas ibn Malik, Ummu Sulaim, Tun da Annabi ya dawo Madina, ta ɗauko shi ta ce, "Ga ɗana na baka, ya zauna a wurin ka ya ta maka hidima." Ya ce na zauna shekara 10 tare da Annabi alaihi salatu wassalam, bai taɓa ce min, "Anas, dan me kai abu kaza ba?" Kuma bai taɓa ce min, "Anas, dan me baka yi abu kaza ba?" Ina fata an gane. Tambaya biyu ne ce bai taɓa mishi ba: dan me kai kaza ko kuma dan me baka yi kaza ba. Sai malamai suka ce to a nan annabin ne ke haƙuri da Anas ko kuma Anas ne yake da ainihin kula da aikin shi? Wanne ne a ciki? Duka biyu. Ina fata an gane. Shi Anas yana iya yin shi, Annabi kuma tun da ya san ya iya ƙoƙari sai masa uzuri inda ya kuskure, inda kuskuren bai saba shari'a ba. Ina fata an gane. In kuskuren da ya saba shari'a ne, Annabi baya shiru, sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to wannan yaron, wa huwa asgharuna, shine mafi ƙarancin shekaru a cikinmu. Fa wada'aha inda sidrati, sai aji wannan butan a wajen wata bishiyar magarya. Faqada hajatahu, Annabi sai biya bukatan shi a cikin wannan lambun. Fa kharaja alaina, Annabi sai fito mana, muna jiran shi a waje. Wa qadistan jabil ma, yayi tsarki da wannan ruwan da aka kai mishi. Wannan hujja ne ko ba hujja ba? Kaga hujja karar cewa lalle Annabi yana tsarki da dutse kuma yana tsarki da ruwa, sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا محمد بن علاء قال أخبرنا معاوية بن هشام عن يونس بن الحارث عن إبراهيم بن أبي ميمونة عن أبي صالح عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. إمام أبو داود wannan hadisin da ya kawo, malamai suka ce hadisi ne da'if, saboda a cikin sanadin hadisin da ya kawo Muhammad bin Ala, ya kawo Mu'awiya bin Hisham an Yunus ibn al-Haris. Yunus ibn al-Haris da'ifi ne, yana cikin waɗanda ba a karɓan hadisinsu. Sannan Ibrahim ibn Abi Maimuna shi kuma majhulul hal ne a wajen malaman hadisi. Suna da majhul guda biyu: akwai majhulul aini, akwai majhulul hali. Majhulul ain wanda kwata-kwata ma ba a san shi ba, ba a ma san cikakken sunan shi ba. Ina fata an gane, ba a san shi dan waye ba ne ba, yaya labarin dan wani gari ne, bi ma'ana al'ainu ba a ma taba ganin shi ba, kawai sunan shi aka ji, kina majhul al'ain. Majhulul hali kuma an san shi amma ba a san halin shi ba, yana da amincin da za a karɓi hadisi a wurin shi. Ina fata an gane. To shi wannan Ibrahim ibn Abi Maimuna majhulul hal ne, shi yasa malamai suka ce da wannan hadisin sanadin bai inganta ba, amma matanin hadisin ya inganta ta cikin Sahih Muslim. Kun fahimci wannan abin da kyau? Abin da za mu karanta ya inganta, yana ma cikin Muslim, amma sanadin hadisin na in kaji sun ce da'if, kar ka ɗauka hadisin ne bai inganta ba. An Abi Salihin, daga Abu Salih. Abu Salih sunan shi Zakawan Samman, Zakwan As-Samman. Kale ya ce Abu Hurairah ya ba su labari daga Annabin Rahama alaihi salatu wassalam, ya ce nazalat hadhihi al-ayatu fi ahli Quba. Ya ce wannan ayan ta sauka ne a dangane da mutanen Quba. Quba gari ne wanda yake kusa da Madina, tsakanin shi da Madina kamar kilomita 5 zaka ce ko makamancin haka. Is a trackable misali, ba wuri ne mai nisa ba. Yanzu aya ma dawo ya haɗu da Madina Kuba ko kwamanda ku ne ku dawo kwanan nan. Yawwa, garin Kuba shine farkon inda Annabi ya fara sauka da iso Madina alaihi salatu wassalam. Annabi ya zauna ya kwana kamar 10 a wannan garin. Masallacin Kuba shine farkon masallaci a musulunci wanda ɗan adam wanda aka gina a lokacin Annabi alaihi salatu wassalam. Kaga Ka'aba dama akwai ta ko masallacin Kudus dama akwai shi. To masallacin Quba shine farkon masallacin da Annabi ya gina. Ina fata an fahimci wannan abin da kyau. Shine farkon masallacin da aka assasa a musulunci. To wannan garin, mutanen wannan garin, mutanen Quba, su suka fara karɓan bakwacin Annabi. Ya zauna ya yi kwanaki, to sai aya ta sauka a kansu: fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Fihi, a cikin wannan garin na Quba, rijalun, akwai waɗansu mutane, yuhibbuna an yatatahharu, suna son tsarki. Kala, sai Annabi ya ce, Kanu sun kasance yastanjuna bil ma'i, suna tsarki ne da ruwa. Fa nazala fihimul aya, ko fa nazala fihim hadhihi al aya, ta sauka tana ainihin ba da labarin su, kuma Allah ya yabe su ya ce wallahu yuhibbul mutahhirin, ko mutatahhirina ne, mutahhirina ko Allah yana son masu ainihin tsarkakewa. To bi ma'ana dai wannan ayan ta sauka ne dangane da wannan mutanen wannan gari na Quba. To kuma dalilin yabonsu da Allah ya yi saboda me? Saboda suna tsarki da ruwa. Wannan kawai shine sun samu yabo, kuma Allah ya ce yana son masu tsarki, sai ce su kuma suna son tsarki. Ina fata an gane. Kamar da annabi ya ba da labarin Sayyidina Aliyu za a tafi yaƙi, sai annabi ya ce zai ba da tuta gobe ga wani mutum zai zama kwamandan wannan yaƙin. Sai ce yuhibbullaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Wanda zan ba tutan nan gobe yana son Allah da manzo, kuma Allah da manzo ma suna son shi, kuma ba a san waye ba ne ba. Sayyidina Umar ya ce ban taɓa neman shugabanci ba sai wannan rana. Sayyidina Umar ya tsani shugabanci, a ce shine shugaban kaza baya so, amma da ya ji annabi ya ce gobe za a tafi yaƙi, annabi ba zai je yaƙin ba, zai tura ne. To kwamandan da zan ba wa tuta ya jagoranci wannan tafiyar, Allah da manzo suna son shi, shi ma yana son Allah da manzo. Sahabbai suka kwana suna ta kai kawo, ana ta kamun kafa. Ina fata an gane. A buga waya, a je nan, a je nan, a je a ta, amma na alkhairi. Ina fata an gane, ba na waɗancan mutanen ba. To washe gari sahabbai suka yi sammako aka cika. Annabi da ya zo shi kalli kowa ya ce aina Ali ibn Abi Talibin, ina Ali dan Abu Talib? Wani ya ce ai bai da lafiya yana gida. Eh, bai ma kamar bai da lafiya bai kamata a kira shi ba, kuma haka ne, yana ciwon ido, ciwon ido mai tsanani. Annabi ya ce aje a kira shi. Aka kira Sayyidina Aliyu ya zauna, annabi ya masa addu'a, take ciwon idon ya warke. Ya ce kaman ban taɓa yin ciwon ido a rayuwana ba. Annabi ne kawai ya buɗe don ya addu'a ya hura, shikenan take ciwon ya warke. Kun fa yakunu kenan ko? Akwai irin wannan likitan a yau? Babu shi. To shine a nan yanda Allah ya bi Sayyidina Aliyu, annabi ya bi shi a wancan hadisin, haka Allah ke ban mutanen Quba to Allah yana son su, ainihin su ma suna son Allah subhanahu wa ta'ala. Babu rajuli yadluku yadahu bil ardi idha sanja. Mala ce babin da ke magana akan mutum zai ainihin goga hannun shi a ƙasa, shine babun rajuli, babun da mutum yadluku yadahu bil ard, ya goga hannun shi a ƙasa ya wanke, idha stanja, a lokacin da ya ɗahara. Idan ka yi tsarki da hannu akwai bukatan ka goga shi a ƙasa ka wanke. To a yanzu ban ɗakunan mu babu ƙasa ai ko siminti ne ko tiles, ya za a yi? Malamai suka ce sai a sa omo ko sabulu ko wani abu ya wadatar. Amma kuma bincike ya tabbatar da cewa akwai wani sinadari da ƙasa ke ɗauke da shi na kashe virus wanda babu abin da ke da wannan abu. Ina fata an gane. Wannan binciken masana ne ya tabbatar da wannan abu. An gane ko? To amma duk da haka ba za a ce ka je wani ya ce to za mu je mu ebo ƙasa, ka sa akwai 'yan takibi. Ina fata an gane. Malamai na wannan zamani suka ce tun da babu ƙasan a banɗakuna, in kai amfani da ƙasa omo ko sabulu za ka samu wannan ladan insha Allahu. Abin da ake buƙata kyakkyawan niyya, sai ka yi shi da niyyan annabi ne ce ka yi, shi kenan ka samu lada, alaihi salatu wassalam. قال حدثنا إبراهيم ابن خالد قال حدثنا أسود بن عامر قال حدثنا شريك وهذا لفظه وحول السند. قال وحدثنا محمد بن عبد الله يعني المخرمي قال حدثنا وكيع عن شريك عن إبراهيم بن جرير عن أبي زرعة عن أبي هريرة. Waɗannan malamai da Abu Dawud ya kawo hadisin su, Ibrahim ibn Khalid, Abu Dawud kaɗai da Ibn Majah suka fidda hadisi daga wurin shi a cikin malaman kutubu sitta. Aswad ibn Amir duk malaman kutubu sitta sun fidda hadisin shi. Shuraikun ko Sharik sunan shi Ibn Ibrahim an-Nakhai al-Kufi. Wa hadha labzuhu, sai ce wa hawwala sanad, abin da muka faɗa da zuko. Muhammad ibn Abdullahi yani al-Mukharrami haddathana Waki ibn al-Jarrah al-Kufi An Sharikin an Ibrahim ibn Jaririn an Abi Zur'ata an Abi Hurairah qala, ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ya ce annabi ya kasance idza atal khala'a, idan ya ainihin je bayan gida, ataituhu bima'in, inji Abu Huraira, nakan zo mishi da ruwa. Wato sahabbai ba ƙaramin hidima suke wa annabi ba. Ina zai je su bi shi, me yake so su mishi, zai alaula su riƙe ruwa suna zuba mishi, duk rayuwarsu a nan ta ƙare. Komai zafi, komai sanyi, dare da rana. Akwai sahabin da Abu Malik, shi zama yake da daddare fa ya kwana ba zai bacci ba, yana jiran lokacin da annabi zai tashi kiyamun laili, kawai zai ebo ruwa ya kawo mishi ya alwala. Shi kawai abin da yake kenan, bai da aiki sai wannan. Ya kwana yana zaune, yaushe annabi zai tashi, ƙarfe nawa ya alwala, da ya ga ya fito sai da gudu zai je ebo ruwa ya kawo. Wata ran annabi ce, kai, hidiman kan nan ta yi yawa, sal, ka tambayi duk abin da kake so. Open check kenan ko? Yawwa, in ji 'yan Najeriya, tambayi duk abin da kake so. Wata rana aka karanta hadisin na a Kano, aka ce wani ba Kano, yanzu in kai ne me za ka tambaya? Ya ce an raba mai hankali. An gane ko? Ya ce an raba mishi hankali. Salma shi ita, tambayi duk abin da kake so. Sai ce as'aluka murafaqataka fil jannati. Shi kenan abin da yake so, ina buƙatan maƙwabtaka da kai a gidan aljanna, a ce ga gidana ga gidanka. Ina fata an gane. A ce annabi na jariya kana wurin juli, kaga an samu matsala ai. Ko ba haka ba? Ko kana liji? To shi so yake suna dai ko unguwa ɗaya ko layi ɗaya. An gane ko? Annabi ce da shi fa inni ala kasrati sujudi, ka taimake ni da yawan nafilfili, da yawan sallar nafila. Shi kenan na maka alkawarin ni da kai an gomo ɗaya a cikin gidan aljanna. To yanzu a nan kaga mai hankali kenan. Wannan shine annabi ce alkayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Mai cikakken hankali shine wanda mai wayo da dabara, wanda yake aiki dan gobe. Inda ya tambayi annabi kuɗi, zai yi kuɗin ko ba zai ba? Da sai ya fi kowa kuɗi a duniya a lokaci. Da yanzu yana ina? Ko labarin shi ba za mu yi ba. Haka ne ko ba ka ba? Kuma kuɗin magada sun cinye. Ba haka ba ne ba? Duk abin da ka taran ba naka ba ne ba. Za ka mutu a ta faɗa akan rabon gado ma. Ina fata an gane. Wata gadon ma a kasa raba ta saboda rigima. Ya ce shi kawai yana so ga gida ga gida. An gane ko? Kuma ya samu insha Allahu. Abu Huraira ya ce to annabi ya kasance idan ya tafi bayan gida, a taituhu bi ma'in, ni kuma sai in zo masa da ruwa. Fi taurin, a cikin attaur. Attaur shine tasa. Ina fata an gane, an san tasa ko? A tastu da larabci ita ce attauru. Au rakwatin, ko kuma a cikin rakwatin. Rakwa, ina irin butan nan da ake dafa shayi da ita ko ruwan zafi, wanda take da marika haka dogo, wanda za ga an daga haka ana zubawa. Ina fata an gane, ba wannan na buzayen da ake a shi za a gan shi kamar open ne ma saman shi, yana da mariki mai tsayi, za ga aka daga ana zuzuba mutane. Suna ce mishi rakwatul kahwa larabcin zamani. To wanne ita ce ake cewa rakwa? Na san da kun fahimce ta ko? Yawwa, ya ce to nakan zo mishi da ruwa fi taurin, a cikin tasa, au rakwatin, ko wannan kwantenan da ake dafa ruwa wanda yake da mariki mai tsayi. Fastanja, annabi sai ya tsarki da ainihin wannan ruwan. Kala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce fi hadithi Waki'in, a cikin hadithin Waki ibn al-Jarrah, thumma masaha yadahu alal ard, annabi idan ya gama sai ta goga hannun shi a ƙasa, ya ainihin wanke hannun shi. Thumma ataituhu bi ina'in akhar, sannan sai na zo mishi kuma da wani ainihin ƙwarya ko wata buta da ruwa a ciki. Fatawadda'a, sannan kuma sai ya alwala, saboda kila wancan ruwan ya ƙare. Qala Abu Dawuda wa hadithul Aswadi ibn Amir atammu, ya ce hadisin Aswad ibn Amir atammu, shefi cika, ya kawo cikakken bayani kenan ko? Kaga wancan hadisin farkon bayanin bai cika ba, amma hadisi na biyun nan sai ƙarin cewa idan ya tsarki da ruwan kuma masaha yadahu bil ard, yakan goga hannun shi a ƙasa, Thumma ataitu bi ina'in akhar fatawadda'a, sai na zo masa da wani buta kuma ko wani ƙwarya akwai ruwa a ciki, ya ainihin alwala da shi. Malace babu siwak, babin da ke magana akan asiwaku, aswaki. Yanzu mun gama da maganan al-istinja'u, an gane ko? Za a shiga wani babi daban. Menene asiwak? Me asiwak da Hausa? Aswaki ko? Ba shi da suna kenan. Magogi, yawwa, shukuran. Duk da in ka ce magogi, akwai wani abu da Sakkwatawa ke da shi, ce wannan kwatance ne, ka ba shi rai suna shine ne babu, ko ka ce aswaki ko magogi, ina fata an gane. To sai suka ce wannan itacen ne da ake goga baki da shi shine aswaki ko? To shi kuma wannan abin da muke ce masa da Hausa brush da makilin, shi kuma wani hukunci zai ɗauka? Shi ma aswaki ne? Wani ya ce wa sunan shi modern swak, kaga wani mai wayo ko? E, modern aswak. Misali, idan ya zanto mutum shi baya amfani da wannan itacen, amma yana amfani da brush da makilin, ya wadatar ko bai wadatar ba? Komanda ya ce a sallah ko ba a sallah ba? Wai Malam Yusuf ya ce akwai inda baya shiga, haka ne? Da brush na zamani wannan tufi da shi, ya sunan shi, da aswaki, wanne ya fi shiga cikin lunguna? Duk kowa ya yadda, wanda suka shiru ba su yadda ba kenan. To shi aswaki menene dalilin yin shi, ko menene hikima na yin aswaki? Na kawar da dattin baki ko? To sai suka ce idan aka yi amfani da wani abin da ba shi ba ya isar da saƙo ko ya wadatar, ya yi ko bai yi ba? Haka ne ko? Na buƙatar ya ce buƙatar a kawar da dattin baki. To kaga a wannan gaban zaka gane musulunci addini ne na tsafta. Akwai wanda idan ya zo kusa da kai sai ka kau da kai, wallahi, daga cikin mutane. To abin da za ka yi mamaki shine ka ce wannan ya matarsa kuma take. Shi yasa kwanaki ɗaya daga cikin manyan malaman mu, Professor Mansur Sokoto, akwai wata mata da ta rubuta mishi takarda, abun ban takaici. Haka ya ainihin daure ya karanta takardan. Wato mijin kazami ne na first class, first class kazami kenan. To kaga wannan gaba ɗayan shi ba musulunci ba ne ba. Wato shi musulunci addini ne na tsafta. Tun da muka fara karatun nan, ku duba maganar tsafta ake tun da muka fara. To shi yasa aswaki, annabi kan yi aswaki a lokuta da yawa. Ya zai yi sallah ya aswaki. Wato in aka lissafa maka aswaki sai ka yi mamaki. Shi yasa da aswaki ma yake yawo. An fahimci wannan abin da kyau? To ko da baka amfani da wannan aswaki misali na itace, ya zanto alal aƙalla kana brush sau biyu kafin ka kwanta bacci da kuma in ka tashi a bacci. Wannan shine musulunci. Amma warin baki ba musulunci ba ne ba. Sannan annabi yake cewa alaihi salatu wasalam, mala'iku suna cutuwa da wannan abun. Duk wanda bakin shi ke wari, mala'iku suna takaici, kana cutar da mala'iku. To ko da baka damu da cutar da dan adam, baka sani kana cutar da mala'iku. Shi yasa annabi ya ce duk wanda ya ci tafarnuwa kada ya zo masallaci, ya sallah a gida. Duk wanda ya ci tafarnuwa ya zauna a gida. Ya ce man akala thuman, duk wanda ya ci tafarnuwa, fala ya karbanna masjidana, kada ya kusanci masallacinmu. Fa innal mala'ikata tata'azza bima yata'azza minhu banu adam. Mala'iku sukan cutu da abin da ke cutar da dan adam. An gane ko? To lalle mu daure mu ainihin ɗabbaka wannan sunna. Malaci qala haddathana Qutaybah bin Sa'id an Sufyana an Abi Zinadi an al-A'raj an Abi Hurairata yarfa'uhu. Malaci an karɓo daga Qutaybah bin Sa'id, daga Sufyan, daga Abi Zinad, daga A'raj, daga Abu Huraira. A'raj yana cikin manyan ɗaliban Abu Huraira. Yarfa'uhu bi ma'ana yana ɗaga wannan maganar zuwa ga annabi, shine ma'anar yarfa'uhu. Dan za ka a ciki Babu ƙala Rasulullahi. To idan tabi'i ya kawo hadisi daga sahabi sai ce maka yarfa'uhu, sahabin yayi magana amma ya ce annabi ne ya gaya musu. An gane ko? Shine ma'anan yarfa'uhu. Ƙala ya ce, to daidai yake da ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce laula an ashukka alal mu'minina, da ba dan kar na tsananta wa al'ummata ba, mummunai masu imani, da ba dan kan na takura musu ba. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min harajin millata abikum Ibrahim. Ina fata an gane, babu takura cikin addini. To annabi ce da ba dan kan na takura wa masu imani ba, la'amartuhum bi ta'khir al-isha'i, da na umarce su da jinkirta sallan isha. Kar a yi sallan isha da wuri, a jinkirta. Annabi wani lokaci yakan jinkirta isha har yara su yi bacci. Sayyidina Umar yakan zo ya ce ya Rasulullahi, mata da yara fa sun yi bacci, a zo a yi sallah. Akwai ran da annabi ya zauna bai fito ba, aka jira aka gaji har dare yayi. Annabi zo aka yi sallar isha, ya ce inna hala waqtuha laula an shuqqa ala ummati, da ba dan kan na takura wa al'ummata ba da zan ce wannan ne lokacinta, daga yau isha sai 11 dare. Da ya za a yi? Malam Ibrahim. Ina fata an gane. To wannan akwai lokacin da a Madina za ga ana sallar isha wurin 10 dare da wani abu. Musamman waɗanda suka zauna a Madina suna ba da labari shekarun baya can, shekaru 40 50 baya, sai su ce da ka ana sallar isha wurin 10:30 na dare, saboda ɗabbaka wannan sunna. An gane ko? Amma yanzu 'yan zamani ne, ko ba haka ba? Da lokaci ya yi shaf shaf, yawwa, kana jinkirin minti 2 sai a tada sallah. To annabi ya ce la'amartuhum bi ta'khir al-isha, sallar isha ce kadai ake jinkirta ta ya zama sunna. Ina fata an gane. Kowace sallah akan yi ta ne a farkon lokacinta, in banda sallar isha da sallar azahar a lokacin zafin rana. Wannan sai mun je babun sallah za mu karanta waɗannan matsaloli. Wa bisiwaki, da kuma na umarce su da aswaki inda kulli salatin, duk lokacin da za su yi sallah. Amma annabi ya ce menene? Ba ya so ya takura al'ummar shi. Qala haddathana Ibrahim bin Musa qala akhbarna Isa ibn Yunus qala haddathana Muhammad bin Ishaq an Muhammad bin Ibrahim at-Taymi an Abi Salama ibn Abdurrahman an Zaid bin Khalid al-Juhani qala, mala ya ce an karbo daga Ibrahim bin Musa ya ce akhbarna Isa ibn Yunus daga Muhammad bin Ishaq. Wani na cikin manyan malaman tarihi, kuma suna da takun saka da Imamuna Malik. An gane ko? Imamuna Malik aka tambaye shi dangane da wane ne Muhammad bin Ishaqa, ya ce dajjalun min dajajila, ya ce dujjal daga cikin dujjaloli, yana nufin makaryaci, saboda ya rubuta littafi Kutubu Sira. Ka san wajen tarihi akwai ƙarerayi. Malamai suka ce wurare guda biyu ƙarya ya fi shiga, da wajen tarihi da wajen falala. Mutane akwai son jin labari, to dole a musu ƙarya. Kaga an nutsu ana ta girgiza kai, kuma duk ƙarya ne. Sannan wajen kuma falala, ci ga wata sallah raka'a biyu in kai za ka samu ladan hajji da umra. Wani hauka ne wannan abu. Ina fata an gane. Ko a ce maka za ka samu ladan annabawa 70, annabawa 70 fa. Ƙur'ani ma guda 25 ya ba da labarinsu. To mutane suna son irin wannan abu, kai ta kawo wani falala, kuma sai ga an dage an fifita wannan akan abin da yake farilla ne. To Muhammad bin Ishaq babban malami ne, daga Muhammad ibn Ibrahim Taimi, daga Abu Salama bin Abdurrahman, daga Zaid ibn Khalid al-Juhani kale ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ya ce na ji annabi yana cewa laula an ashqa ala ummati, da ba dan kan na tsananta na takura wa al'ummata ba, la'amartuhum bisiwaki inda kulli salati, da na wajabta musu yin aswaki duk lokacin da za su yi sallah. Duk lokacin da za a yi sallah annabi ya ce wajibi ne yin aswaki. Kaga da an tsananta wa mutane ko? Shi yasa annabi ya ce, ya roki Allah, ya ce ya Allah, duk mutumin da ka bashi shugabancin al'ummata, ya jibinci ya jagorance su, fa shaqqa alaihim, ya takura musu ko ya tsananta musu, fashkuk alaihi, shi ma Allah ka takura mishi.
Allah ka tsananta mishi. Wannan addu'an da annabi ita ake jin tsoro shugabanni su shiga ciki, musamman 'yan siyasan mu na Najeriya. Ina fata an gane. Sai zama suna cin mutuncin kowa. Kalli yadda ake wulaƙanta sarakuna, kalli sultan, a ce za a rage wa sultan matsayi. Wannan ba iskanci ba ne ba? Wani ɗan gidan haya fa, gwamna gidan haya yake, shekara 8 dole zai fita. Ka zo kana cewa sultan wa za ku rage, wai saboda wai bai yi su ba. Wa ya ce dole sai sultan ya yi ka? Yanzu dole ne Sarkin Gombe sai ya yi gwamnan Gombe? Ba dole ba ne ba. Babu dokan Allah, babu dokan constitution. Ku gane wannan abin da kyau. Wato idan 'yan Najeriya ba su ma gane wannan abubuwan ba, za a yi ta wasa da kwakwalenku ne. Shi harkar demokuraɗiyya ra'ayi ne, kai wanda ka ga dama. Kun gane ko? Babu wanda aka ce yinsa ne musulunci, ƙarya ne. Ba wata jam'iyyar da yinta addini ne, ƙarya ne, babu ita, kowane ne shi. Da APC da PDP da APGA da NNPP da wane ne, duk ra'ayi ne kawai. Dan dukkan su ba wanda yake wakiltar musulunci. Demokuraɗiyya ce, constitution ce. To kar mu bari 'yan siyasa suna haɗa mu gaba a banza, malamai suna ƙarya a kansu, suna zubar da mutuncinsu. Ina fata an gane. Allah ya sa mu dace. To a taƙaice annabi ya hana a takura wa al'ummar shi. Shi kan shi ɗin bai takura musu ba, yana ga kai kuma. Kun fahimci wannan abin da kyau? To sai ce ƙala Abu Salamata, Abu Salama ya ce fara'aitu Zaidan, sai daga shi wannan sahabin Zaid bin Khalid ya jilisu fil masjidi, yana zama a cikin masallaci, wa inna siwaka min uzunihi, ya saka aswaki a kunnen shi, maudi alƙalami min uzunil katib, yanda sakatare ke sanya biro a kunnen shi, kama haka kenan ko? Ina fata an gane, irin haka da ake, haka yake zama da aswaki. In za a tada sallah sai ya cire dan goggoga sai ya sau tsabar sunna. An gane ko? Amma ba wajibi ba ne ba. Da annabi ya ce in ban da kare takura mana da ya ce dole a yi, amma bai ce ba. To sai ya ce sai ya ga shi Zaidu yana sanya aswaki a kunnen shi yanda sakatare ko mai rubutu yake sanya ainihin alƙalam a kunnen shi. Ya ce fa kullama qama ila salati, duk lokacin da ya miƙe zai yi sallah, nafila ne kwanta da ya kama ne, istaka, sai ya aswaki, ya goggoge bakin shi kafin a fara sallah. Lokaci yayi? Saura minti nawa? Na ƙara minti 2 ko? A to minti 2 ba matsala insha Allah. Nan ya kamata mu tsaya, sai Allah kai mu sati mai zuwa insha Allah. Za mu ƙarisa wannan babin da izinin Allah. Abinda muka faɗa ne daidai, Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah mana afuwa. Saboda lokaci ne na damuna yanzu, akwai yiwuwar wani lokaci hadiri ya taso babu tsammani. Ta akwai WhatsApp group da muke da shi, wanda akwai namban da zan karanta, waɗanda ba sa cikin group ɗin su ɗauka, muna iya posting ko babu karatu ko wani abu. Ina fata an gane. Ga namban nan zan karanta, 080. Yawwa, Hausan mutanen arewa kenan ko? Yawwa, 31124177. Ga waɗanda ba sa cikin group ɗinmu na WhatsApp, ya kamata su ɗauki wannan namba. Idan kai saving, kawai kai masa sallama ta WhatsApp, zai tura maka da link da za ka yi joining wannan group ɗin, 08031124177 insha Allahu. Akwai tafsiri da muka fara na Alƙur'ani mai girma a duk ranar Laraba a masallacin Ihya'u Sunna da ke gidan Alhaji Ibrahim Mai Zare, duk ranar Laraba insha Allahu. Allah ta'ala ya amfanar da mu da abin da muke karantawa. Allahumma ajina fi man hadait. Na akwai sako ne? Ba wani sako ko? Allahumma ajina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma ataita, wa qina sharra ma qadait, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayk, إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم قض حوائجنا عاجله وآجله ومن أوصانا بالدعاء. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام.